Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta Sanaz Novels TV, inda za mu fara karanta muku ƙayataccen littafin nan Makauniyar Soyayya, wanda Cute Hafsi ta wallafa. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku yi subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Kashi na farko. Abba, ba lalle ba ne sai na bi zaɓinka, domin Allah ma ya faɗi la ɗa'atun bi makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu biyayya ga abokin halitta matuƙar saɓon Allah ne. Don haka ka janye ƙudurinka a kaina, ba zan bi ba. Wasu zafafan mari Ummi ta kwaɗa mata cikin tsananin ɓacin rai ta ce, Azizat, kin san da wa kike magana? Mahaifin naki? Lalle wuyarki ta yi ƙauri. Har ke kina da bakin jawo mutum aya ko hadisi ne mara tarbiyya? Zabura Aziza ta yi ta bi ta ƙafar Abi ta wuce, biyo ta Ummi ta da gudu kafin ta iso ta. Abi ya dakatar da ita da cewa, dakata Habiba, ƙyale ta, duniya ce za ta isar mata. Tsayawa ta yi tana haki ta ce, haba Abi, ya za a yi a bar yarinya kamar Aziza tana yin abin da take so? Ko da yaushe fa cewa kake duniya ta isar mata, baka tunanin hakan zai iya janyo lalacewar ƙarshen ta? Ƙwafa Abi yayi wannan lokacin ranshi ya gama ɓaci baki ɗaya. Cikin ranshi yana cewa ina ma ba shine mahaifin Azizat ba. Lura da yanayinsa ta yi alamun ciwon shi na neman tashi, da sauri ta yi kansa ta riƙo sa ta kai sa ɗaki ta kwantar da shi. Cikin sanda Aziza ta leƙa falo ba kowa. Ba komai ba ne yasa ta leƙawa sai jin muryar su Ummi ya lafa, ganin babu kowa yasa ta yi ƙwafa gami da cewa, ‘'yan iska kawai, haka kawai za ku hana ni yin abin da nake so don kuna iyayena? To wallahi ba ku isa ba. Bata yi wata wata ba ta saka ƙafa ta fice ba tare da ta bi ta kansu Ummi ba. Daidai bishiyar mango ta tsaya tana leƙe-leƙe, can ta ga wani yaro ta ƙwalla masa ƙira tana cewa, ɗan albarka, a unguwar nan kake? Eh, a nan nake, ga gidanmu ma can. Yauwa, shiga gidan nan ka kira min Abdulmalik. Minti 3 yayi ya fito ya ce mata yana zuwa, ta yi ajiyar zuciya. Yana fitowa ya ce, haba Azizat, me haka kuma, ba na hana ki zuwa inda nake ba? Rai a ɓace yake maganar. Abdulmalik, ka taɓa ganin inda kifi ya rayu ba tare da ruwa ba? Mutum zai iya rayuwa ba tare da jini a jikinsa ko ya shaƙi numfashi ba? A'a, duk waɗannan tambayoyin na menene? In dai haka ne, to babu yadda za a yi na rayu a doron ƙasa ba tare da kai ba. Abdul, ka ƙi ka yarda da cewa kai ne jigon rayuwata. Ina jin wutar ƙaunarka na daɗa ruruwa a cikin zuciyata. Ka taimaka ka bani dama na cika cikin zuciyarka. Na tabbata sannu a hankali za ka faɗa cikin shauƙin ƙaunata. Taɓe baki Abdul ya yi yana wani cin magani kamar yana ciwon baki ya ce, a haka? Idan fa ana maganar so, ki yi gefe, domin babu shakka na san babu soyayyata daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarki. So kar ki fara. Durƙusawa ta yi a gabansa, hawayenta na zuba tamkar yayyafa. Zuciyarta na bugu gami da cin ciwon ƙin yadda da Abdul yake nuna mata. Abdul, me zan yi ya tabbatar maka ina ƙaunar ka? Harara ya watsa mata tare da ɓacewa a gurin. A zabure ta bi bayansa, kafin ta ankare ya shige gidansa, har ta saka za ta shiga komai ta tuna sai ta koma jikin bishiyar ta ci gaba da kuka. Bayan shigansa yana ta jira ta ƙaraso don ya ga time ɗin da ta biyo shi amma shiru. Rintse ido yayi ya fuskar da iska mai zafi daga bakinsa ba tare da ya ce komai ba. Barcin wahala ce ta yi gaba da shi sai daf Magrib ya farka da addu'a a bakinsa. Ya faɗa toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala ya ɗauko darduma mai laushi ya shimfiɗa. Magrib ya fara gabatarwa sakamakon ya fara jiyo kiraye-kirayen sallah, daga bisani ya yi azahar da la'asar. Ga mamakinsa yana fita ya ga Azizat har yanzu na dunƙule a ƙarƙashin bishiyar, fuskarta ta kumbura, idonta ya yi jajir. Ɗauke kansa ya yi gaban shi. Ganin shi yasa ta tashi a guje ta yi inda yake ta zube masa a ƙasa tana kuka. Da ke unguwar babu jama'a sosai kuma an shiga sallah, hakan ya bashi damar durƙusawa a gabanta. Ƙoƙarin kama hannunta yake gami da rungume ta, a kiɗime ta janye, ɗan ƙaramin tsaki yayi ya tashi. Wai idan an tambaye shi yayi fushi. Motar shi ya shiga, duk da bin shi take bai hana shi tafiya ya bar ta ba. Azizat, in dai ba za ki amince da ƙudurina ba to babu ni babu ke, ya faɗa bayan ya tada motarsa.
Jiki ba ƙwari ta kama hanyar gida, ƙwaƙwalwarta na zayyo mata tunani iri-iri wanda ita kanta ba za ta iya tantance me take tunawa ba. Da ƙyar ta samu a daidaita don hadari ne sosai, an fara ruwa kaɗan-kaɗan. Daidai ƙofar gidansu ya sauke ta, tayi zuru-zuru da idanu don babu kuɗi a jikinta. Kuma daga inda ya ɗauko ta zuwa unguwarsu 500 ne. Hannu ta sa aljihu tana lalube. Nan ta ji muryarsa yana cewa, "Ke malama, na fa san irin ku, ba yau aka saba mana haka ba. Wallahi ba zan lamunta ba, ki cire min kuɗina ko na miki tsinannen duka." Firi ta da ido ta fara magana cikin salo na kisa. "Haba mai Napep, yanzu ni za ka yi wa ihu? Ai ko kyauta za ka iya ka." Bata ƙarasa shegantakar tata ba, ta ji saukar bel a jikinta. "Ni za ki raina wa wayo? Cire min kuɗi ko jikinki ya yi tsami." La kada ke ni? Yau za ka gamu da sharri na. Juyawa ta yi sai ta ga wani dattijo na zuwa, nan fa ta fara ihun neman taimako. "Baba, ka taimake ni, zai min fyaɗe a kan titi, na shiga uku." Buɗe baki mai Napep yayi ya kasa cewa komai, tabbas wannan makira ce. Ganin za ta tara masa jama'a ya saita hanya da ƙyar ya sha. Abi ne ya ji hayaniyar jama'a ya fito, dama ya san bai wuci Azizat ba. Kaɗa kai yayi ya ce, "To sai ki wuce ko gantalalliya wacce bata san kanta ba. Ni dai ba gantalalliya ba ce, kuma ai ko baka ce na shiga ba zan shiga tunda gidan ubana ne, dole na shiga. Haka kawai sai an ga jama'a a fara zagin mutum, wallahi ni ba zan lamunta ba." Abi da kunya ta gama rufe sa, ko daga kai bai yi ya kalli jama'ar da suka taru a wurin ba. Cikin sanyin jiki ya shige gidansa ya rufe. Allah ya wadaran hali irin na Azizat, kai wannan asarar haihuwa ce, abin da jama'ar gurin ke faɗi kenan. Tsaye take a harabar gidan, hannunta riƙe da tsaleliyar bulala, gefe guda Kudirat ce ke famar kuka tana bata haƙuri. Abi na sa kai Ummi ta jefo masa tambaya, "Ina Azizat ɗin?" Kafin ta gama rufe baki Aziza ta ce, "To uwar mita, kin fi manya takura, gani nan, me zaki min? Dan Allah kar ku cinye ni, wannan wani irin iyaye ne?" Lalle fa Ummi da kike riƙe wannan doguwar bulalan duka na zaki? Hannu Ummi ta sa ta goge hawayen da ke gangarowa a fuskar ta, raina ƙuna ta ce, "Aziza, tambaya kike? Idan dukan zan miki ramawa zaki?" Tafe hannu Aziza ta yi kana ta ce, "Jar uban can. Wai da tunani kike tsayawa zan yi ki dake ni? Tabɗi. La ilahil alamin. Azizat, ni kike faɗa wa irin wannan kalaman?" Ta yi maganar zuciya a karye. "Oh, kokonto kike? Ko dan ban ce Habiba ba?" Kudrat cin mutuncin ya ishe ta, ta tashi ta yo kan Aziza ta kama ta da faɗa. Ummi ce ta ce, "Ƙyale ta Kudrat. Bana so raini ya shiga tsakaninki da ita. Saboda haka ki bata matsayinta tunda yayarki ce." Za ta yi magana Ummi ta tsayar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Da gudu Kudrat ta yi ɗaki tana mai tsananin jin ƙiyayyar yayarta. Ummi bata ƙara tankawa Azizat ba, ta shigewarta ita ma. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Bara na ɗoro alwala, ko azahar ban yi ba." Bayan ta idda alwala ta isa falo, ganin su tayi sun yi jugum, ta murguɗa baki kana ta ce, "Munafukai. Munafukai dai Allah ya kashe su, ko da safe ko da rana ko da maraice." Kudrat za ta yi magana Abi ya ce, "Ba na so ki ce wani abu a nan." Shiru ta yi kamar yadda mahaifinta ya umarce ta, amma jin zuciyarta take kamar za ta tsage tsabar bakin ciki. Aziza kuwa ci gaba da waƙe-waƙenta ta yi, ganin ba wanda ya kula ta sai ta shiga ɗakinta tana nazarin me za ta yi wa su Abi su kwana cikin baƙin ciki. Wata dabara ce ta faɗo mata, cikin farin ciki ta fita falo tana dariya ta ce, "Abi tsoho mai ran ƙarfe, don Allah me yasa ka haife ni? Ni wallahi ka cuce ni, da ƴar masu kuɗi na yi kama, amma haka kawai ka wani ni anya ma ba sauto ni kai ba kuwa?" Ido kawai suka zuba mata. Bayan ta gama rashin kunyarta ta shiga kicin ta ɗebo tuwo, miyar yakuwa da semo. Tana tafe tana ci haɗe da ƙorafi cewa abincin talakawa ne. "Abi, don Allah ka bar Aziza ta auri wanda take so. Cin mutuncin ya isa haka. A ganina tunda ba mu za mu zauna mata a gidan ba, kawai mu ƙyale ta ko ma waye ta aura. Idan na yi hakan ya tabbata ita ta haifi kanta kenan. Ta gama rashin kunyarta. Miji je na riga da na zaɓa mata, insha Allah gobe yaya zai zo a tsaida rana, don haka bana so ki saka baki a cikin zancen nan." Kaɗa kai Ummi ta yi tana jimamin abin da zai faru nan gaba don Aziza ta wuce tunanin mutum.
Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe, Baba na Yobe suka ƙaraso garin Maiduguri da zummar sanya wa Azizat da Karim rana. Bayan sun huta an gama cin abinci aka zauna domin tattaunawa. Baba na Yobe ne ya ce, "Lawan, ba zai yiwu a aura wa yara juna ba matuƙar ba sa so. Zai fi kyau a kira Azizat tun daga Karim a ji ta bakin su." Yanzu yaya mu haifi 'ya'ya a cikin mu shine har sai mun tambaye su kafin za mu aiwatar da wani abu a kansu? Ba haka nake nufi ba Lawan. Ina gudun abin da zai je ya dawo ne, kar mu zo mu ji kunya daga baya. Shikenan. Kudrat, je ki kira Azizat ɗin. Babu musu Kudrat ta shiga ɗakin Aziza. A jikin mirror ta hango ta tana shafa lipstick, sanye take da wando iya gwiwa red colour, sai kuma farin shirt da bai ƙarasa cibinta ba, sai siririyar gele fari ta naɗe wuyarta da shi. Lafiya kika shigo min ɗaki? Ki ji daɗi ma Allah ya sa na shigo ɗaki mai najasa. Dole ce ta sani, idan ba haka ba kin yi ƙarya na zo kusa da ke. Ki zo, Abi ne yake kiran ki. Bata jira amsar ta ba ta yi tafiyar ta. Kanki ake ji, ta faɗa tana hararan bayanta. Cikin kwanciyar hankali ta gama shirinta. Fitowa Aziza ta yi cikin wannan ɗan iskar shigar ba tare da damuwa da abin da za su ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lawan, me nake gani haka? Aziza, dama ɗabi'un naki sun yi muni kamar haka? Dakata baba, kana ta faman ihu sai ka ce ka ga aljana. Yanzu dan Allah idan ba neman magana ba me aibin shigar nan da har zaka fara wani hayaniya? Ni wallahi ka tsinka min zuciya. Ba wannan ba ma, minti ɗaya na baka ka faɗi dalilin ka na kira na, sauri nake. Sakin baki suka yi suna aikin kallonta da take taunar chewing gum tana fari da ido. Ummi ce ta tashi jiki ba ƙwari ta saka hannu ta wanke Aziza da zafafan mari. Dafe kuncinta tayi tace, "Ni kika mara?" Cikin kuka Ummi tace, "An mare ki, me zaki iya yi?" Hannu Aziza ta ɗaga za ta kai kan fuskar Ummi, Karim ya riƙe hannun a rai ɓace. Ke wato rashin tarbiyyar taki ta wuce yadda ake zato, har zaki ɗaga hannu ki mari mahaifiyarki a gaban idanun jama'a? Kai wawa, sake min hannu. Sai na nuna mata ni 'yar zamani ce. Ƙara damƙe hannunta yayi sai da tayi ƙara ta durƙusa tana rafka ihu. "Wayyo hannuna ya karye," take maimaitawa. Ko kallonta babu wanda yayi bare ta saka ran samun sannu, sai da tayi mai isarta. Babu wanda ya kula ta, ta tashi ta ɗau hanyar gidan Abdulmalik. Waya ta samu yana yi bayan ta isa, ganin ta yasa ya kashe wayar tasa haɗi da ƙura mata ido. Shigar da tayi yayi matuƙar tafiya da imaninsa. Bai taɓa zaton Aziza za ta iya yin abin da ya sa ta ba. Ɗan murmushi a fuskarsa ya isa inda take, hannu ya sa ya tallabo fuskarta yana murmushi ya ce, "Azizati, ke nake gani ko idanuna ne ke min gizo?" Fari tayi da idanu ta sa hannu ta ja karan hancinsa sannan ta ce, "Kana mamakin ganina a haka ne Abdul? In dai a kanka ne babu abin da ba zan iya ba. Ni ko na tabbatar da hakan Zizati. Daga yau, ko in ce yanzu, soyayya har sai ta ishe ki. Zan nuna miki tawa ba ta wasa ba ce." Da gaske Abdul kana so na? Ta yi maganar tana kallon cikin idanunsa, har yanzu bai saki fuskarta ba ya ce, "Kina so na tabbatar miki da hakan ne?" Sunkuyar da kai tayi tana jin daɗin kasancewa da shi a irin wannan yanayi, musamman ma yanda yake sambaɗo mata kalaman soyayya. Me na rufe fuskar kuma matata? Jin ya ambaci ta da suna matar shi sai ta ji wani abu ya ziyarce ta tun daga tafin ƙafarta har tsakiyar ƙwaƙwalwa. Cije leɓe Abdul yayi, ko ba komai hakan ya tabbatar masa da ya fara rikita mata ƙwaƙwalwa. Ya ɗago ta cak. Bai dire ta ko ina ba sai toilet. Daddaɗan ƙamshi ne ya dakan mata hanci, ta yi ajiyar zuciya. Ta ji wani yanayi na zuwar mata wanda bata san da shi ba. Shawa ya sakar musu sai da jikinsa ya jiƙe sharƙaf kafin ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan da ke jikinta. Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Bata saba jin ta a irin wannan yanayin ba. Ta fara ƙoƙarin hana sa, tuni idanunsa sun fara neman zubar da ƙwalla. Don Allah Abdul ka ƙyale ni, bana so. Cikin muryarsa da bata fita ya ce, "Haba Zizati, kar ki min haka. Na kai matakin da ba zan iya jurewa ba. Abin da ya soma fin ƙarfi na." Nan take na rufe musu ƙofar da ƙarfi for about 30 minutes kafin ya fito da ita ɗauke a hannunsa. Gaban mirror ya ajiye ta, ya ɗauko lotion mai ƙarfi mai ƙamshi ya shafa ta. Sai narke masa take don yau ta ji abin da bata taɓa ji ba kuma ya mata daɗi sosai. Ganin shafe-shafen ba ƙarewa zai yi ba, ta yi ƙarfin halin cewa, "Abdul, zan tafi gida." Zizati, yanzu ko na ce ki tafi za ki iya tafiya ki bar ni cikin wannan yanayi?
Ba wai haka ba ne. Kafin ta ƙarasa ya haɗe bakin su guri ɗaya yana wa lips nata mugun tsotsa. Zaman kan kujeran ba za ta yiwu ba, ya tuntuɓe ta ya kai ta kan gado. Sun ɓata lokaci sosai suna abu ɗaya. Gabanin Magrib kafin suka fito riƙe da junansu. Zizati, yanzu tafiya zaki yi ki bar ni? Ni ma fa ba da suna ba ne Abdul, an fi ƙarfi na ne. Ba wani an fi ƙarfinki, amma ba komai, ki je. Amma fa kar ki manta gobe ki sammako, kin ji? Manna mata kiss yayi a goshi, ta yi murmushi ta saka kai ta fita tana ɗaga masa hannu, shi ma haka har suka daina kallon juna. Tsaye take bakin kwalta tana jiran a daidaita sai ga jeep ƙirar zamani ta yi fakin. Sauke glass yayi, a nan ne ta samu damar ganin mai motar. Dattijo ne mai kimanin shekaru aƙalla 55, ya ce, "'Yan mata, ko za ki shigo na rage miki hanya ne?" Wow, dole ma na shiga a irin wannan mota haka, da gani zan kwashi kuɗi. Ta yi maganar a rai sai da ya ƙara maimaita sannan ta shiga har bakin ƙofar gidansu ya ajiye ta tare da bata kat nashi suka yi sallama ta shiga. A zaure ta tarar da Karim, da alama masallaci zai wuce, zuciyarta ce ta yi harbin tara. Wani tsoron shi ne ya ziyarci ilahirin jikinta. Ta kama karkarwa, hakan sai ya bashi dariya amma sai ya dake ya ce, Aziza kenan, a haka kika fita 'yar kina 'yar musulma? Hakan ai bai dace ba." Idan akwai abin da ta tsana bai wuce faɗa ko wa'azi ba. Duk da tsoron da take ciki bai hana ta mayar masa da martani ba. "Don Allah Karim, kar ka fara, bana so, ka ƙyale ni." Ɗage kafaɗa ya tare da cewa, "It is on your own cup of tea." Matsawa kaɗan yayi ta shige tana murtuƙe fuska, yayi ajiyar zuciya yana mai ƙara jin tsanarta cikin zuciyarsa. Bana ƙaunar ki, amma ko don na gasa miki azaba zan amince da auren nan. Wucewa ciki tayi da tunanin sai ta yi wa Karim tabon da ba zai taɓa mantawa ba in dai ya kuskura ya aure ta. Washe gari su Abi suka yanke ranar Azizat da Karim wata 2 kacal. Abi ne ya tara su gaba ɗaya don ya shaida musu. To alhamdulillah, Allah ya nuna mana lokacin da muka daɗe muna jira. Karim, Azizat, a matsayinmu na iyayenku mun zaɓa muku juna a matsayin abokan rayuwa. Fatan za ku yi biyayya gare mu. Baba ne ya yi maganar ɗauke da murmushi a fuskarsa. Yaya kenan, biyayya ya zama wajibi, na san Karim ɗana ba zai taɓa ba mu kunya ba. Amma wannan, ya nuna Aziza da yatsa ya kuma cewa, wannan fitsararriyar yarinyar bata gaji arziki ba. Taɓe baki tayi kamar ba za ta ce komai ba, can ta ce, Abi dan Allah me yasa kai da Ummi kuke son neman magana ne? Ni yanzu na tanka maka ne amma kana zagi na. Yanzu idan mutum ya rama sai a ga laifinsa? Ni dai na yi maka. Tas ta ji saukar mari a kuncinta. Sanin kanta ne idan ba Karim ba, ba mai yi mata haka. Ta soma kunkuni, ya daka mata tsawa, aiko tsaf ta nutsu. To alhamdulillah, Karim shine daidai da ke, zai gyara miki zama. Aure kuwa babu fashi. Ummi ta yi magana yayin da take ƙoƙarin tashi. Aziza ma tashi ta yi ta kama hanyar ɗaki. Karim zai dakatar da ita baba ya masa alamar da ya barta. Dab bakin ƙofar ɗakin ta ta tsaya ta ce, Baba, Abi, Karim, ku zuba ido ku gani, in dai an yi auren nan to wallahi ba shegiya aka haife ni. Shigewa ta yi da sauri, ya ilahi, ya Allah, wani laifi na yi maka ka jarrabe ni da irin wannan yarinya? Allah na tuba, ka yafe min. Share hawayensa yayi, banda ciwo babu abin da yake ji a rai. Baba kam kasa cewa komai yayi, sai Karim da yayi ƙarfin halin cewa, Abi dan Allah ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan gyara mata zama, komai zai wuce, ka daina damuwa. Ajiyar zuciya mai nauyi yayi gami da cewa, ina fatan haka. Suka ɗauko hira don kore masa damuwa har aka kira sallah. Zama ta yi bakin gado tare da rabka uban tagumi. Ba komai ne ke ɓata mata rai ba sai yanda ta ga su Abi sun dage akan zancen aurenta da Karim. Dole na dakatar da auren nan. Dan tun wuri yanda na ga Karim na dagewa a kai, wallahi cutar da ni zai yi. Kuma ni Azizat sai na yi masa tabon da ba zai taɓa mantawa ba muddin ya kuskura ya aure ni. Ganin tunanin na soma yi mata yawa, ta ɗau ɗan ƙaramin gyale za ta je gidan su Karima. Fitowarta ya yi daidai da fitowar Karim. Ya tofar da yawu ya ce, shi dai mutum idan bai gaji arziki ba, ko da yaushe nema yake ya saka kanshi cikin matsala. Ni kuma Aziza bana taɓa bari a kawo min tsalle. Duk wata ɓuli da za ta janyo min zubar ruwa a randa, to toshe ta nake. Sarai Karim ya san da shi take amma sai ya ƙyale ta. Ko kallon ta bai ba, Haka ta wuce tana ta faman habaice-habaice. Daga nesa ta tsaya ta samu dutse tana wurgawa ta windo na Karima. Dama haka suke, don abban Karima ya hana ta zuwa gidansa, a faɗan shi za ta lalata masa 'ya. Babu jimawa Karima ta fito suka yi bayan gida. Lafiya kuwa Aziza na ganki da yammacin nan? Ina fa lafiya Karima. Karim dai da kika sani ɗan gidan baba. Tsabar sun raina ni wai shine mijina, an yanke rana wata 2. Tab, wata 2? To ina Abdul ɗin, ko ba kya son shi ne? Wannan Karim ɗin ɗan shegen girman kai, ai ko da kin yi asara. Haba Karima, ke ma fa kin san yadda nake ƙaunar Abdul. Kawai kin san su 'yan boko ne gidansu wai ba aure da wuri. Yanzu idan ya gama sabis ma zai ci gaba da karatu ne kafin ya yi aure. Ban san ya zan yi ba. Bana jin zan iya yadda suke so. Ba zan iya auren Karim ba. Don Allah wani taimako zaki iya bani? To wai ta ya zaki yadda da zaɓin tsofi? Wallahi Aziza, in dai kika yadda tabbas kin cutu. Abin da nake so da ke shine ki ci gaba da zabga musu rashin kunya har su gaji su ce je ki zaki gani. Murmushi Aziza tayi sannan ta ce, shi yasa nake ƙara ƙaunar ki ƙawata. Hakan zan yi. Tashi Karima ta yi cikin gaggawa ta ce, ba komai, ai matsalar ki tawa ce. Zan tafi gida kar Abba ya zo ya same ni a waje. Wanki nake yi wa mama. Je ki 'yar wahala, kullum cikin yi wa mamanki wanki kike. Tafiyar ta Karima ta yi tare da furta wawiya kawai. A hankali ta yadda ba za ta ji ba. To masu sauraro, zan dakata a nan, su maye mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.